Ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sidrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta yi ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin ya yi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko, ga kulakcen masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa, ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Taɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrihan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468.
Sidrehan Beauty. Yaran mazauna yara da nono, ku zo ku ji sauyi. Sidrehan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a Maƙoshi, kashi na 17. A ranar dole ta haƙura ta yi lamo, ta nuna masa kamar ta haƙura. Har maganar ma ta daina ta dami shi. Sai da ta bari ya saki jiki a ranar ta shammace shi, ta zuba kayanta a mota ta wuce ɗaya daga cikin gidajenta da ke a garin. Duk da haka hankalinta fa bai kwanta ba. Ba ƙaramin aikin Suraj ba ne ya saka a ɗauko Hafsat a dukkanin inda take don ya aikata abin da ya yi kirari. Damuwa ta yi mata yawa, ta yi wata irin rama, ta ƙara haske, tana kewar ahalinta, a kuma barazana da take fuskanta daga Suraj, wanda a kowane lokaci zai iya mata dirar mikiya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Hisham ya same ta har gidan yana mata magiya akan ta haƙura, amma bata saurare shi ba. Ya dawo gida ya samu Hafsat da maganar, "Please Hafsat, ki tashi mu je ki bata haƙuri mana ta dawo mu ci gaba da zaman mu." Hafsat ta kalle shi ta watsar ta ce, "Babu abin da ya shafe ni da wannan maganar domin ta fi ka gaskiya. Hisham, ina son ka sani dukkanin abin da ya faru da ni ko mutanen da ka ɗauko kai ne sanadi. Hisham, kana ganin gaskiya kana goce mata. Banda na san Hairana, na san halinta, da sai in tunanin wataƙila asiri ta maka da har kana ganin mutuwa a zamanka da ita, amma ka kafe kamar ita kaɗai ce mace a duniya." Fuskarsa ɗauke da damuwa ya ce, "Eh, a hakan nake son ta. Ka rabu da ni ka zauna da ita tunda ka ji ka gani za ka iya." Ya tara numfashinta da sauri. "A'a, a'a Hafsat, ina son ki." Ta yi murmushi mai ciwo sannan ta ce, "Idan har kana so na da gaske ka rabu da ni. Hisham, ka sani na sani. Idan suka dawo abin da za su aikata min sai tarwatsa min farin ciki ne." Sai ta fashe da kuka tana magiya. "Hisham, na roƙe ka don girman Allah ka tausaya min. Kada ka yi sanadin tarwatsewar rayuwata. Yarinyata tana buƙata ta a tare da ita." Hafsat, ai na kawo security. Takaicin sai ya kama ta ta rasa bakin magana. Ana nuna mishi gabas ba yana juya yamma ne. Ta girgiza kai ta ce, "Hisham, so ne makantar da kai, amma kai da kanka ka san wanda security ne na tsohon mijinta suka sha da ƙyar a hannunsu, wanda wannan ba za su sha ba. Waɗannan daga ka babu abin da za su iya taɓuka ma. Mu ɗaya za su yi musu su kama su, alhaki kuma yana kanka." Hisham ya rasa abin da yake mashi daɗi ma, dan kwana 2 a tsakani ya samu sammaci. A ranar ta yi ƙararsa tana neman saki. A ranar ya shirya ya je bice gidan Baba Aminu. Tana ganin kiran Baba Aminu ta san kwanan zancen, sai dai bata karaya ba. Ran Baba Aminu ya ɓaci sosai jin Hairana ce ta yi ƙarar mijinta a kotu tana neman saki. Abin da bai taɓa faruwa a danginsu ba. Ya kira ta yana ta faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, ya mata ta tas. "Wannan ba tarbiyyar da muka yi miki bace ba.
Don haka ki koma ki zauna da mijinki lafiya. Kanta ta shiga girgizawa tana faɗin, "Kai haƙuri, kai haƙuri uncle, amma janye ƙarar da na saka ba zaɓi ba ne a wajena, kamar na ɗauki wuƙa ne na daɓa mashi a ciki. Hisham ya san na fi shi gaskiya akan sakin da nake nema. Har yau babu wanda ya san inda su Ammi suke, kuma da ni da shi mun san dalilin haka. Kawai ba zan faɗa ba ne saboda ba na son in saka ku a hatsari." Uncle Aminu ya fusata, "Hairana, har tsaurin idonki ya kai ina faɗa kina musawa? Wato kin yi arziki duniya tana faɗa miki ƙarya da gaskiya. Ki ne za ki nuna min iyakata? Ki nuna min ban isa da ke ba?" Jin furucinsa akan ta ta fashe da kuka tana faɗin, "Uncle, ba haka ba ne ba. Na rantse maka da girman Allah, wannan shine kaɗai mafita a gare mu. Idan na zauna da shi, tashin hankali da damuwa ne za su biyo baya. Zai iya rasa ran shi. Matar shi za ta iya fuskantar fyaɗe. Sannan ita ma ɗiyar shi tana cikin barazana. Ko ba a ji mata ciwo ba, idan aka raba ta da iyayenta an yi mata babban zalunci." Hisham ya katse ta. "Amma Hairana, na faɗa miki na ji na gani, zan zauna da ke a hakan." Ta taso mishi. "Idan kai kana da ƙarfin halin aikata hakan, to ni dai bani da shi. Sannan da kake cewa ka ji ka gani zaka zauna da ni haka, shin kai shawara da Hafsat ta ce maka ita ma ta ji ta gani tarwatsewar rayuwar da ta amsa? Haba, ina gocewa amma ƙarfi da yaji kana neman ɗaura min nadamar tarwatsewar rayuwar ahalinka? Ba zan iya yafe wa kaina ba idan ka rasa rayuwarka a dalilina." Tana shirin fashewa da kuka, ta ji Baba Aminu ya fusata ya daka musu tsawa. "Hairana, Hisham, ku faɗa min abin da yake faruwa." Hairana ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ka gafarce ni uncle, amma faɗa maka zai iya barin baya da ƙura, ko kuma ya zama sanadi na gayyato tashin hankali a rayuwarka, don haka rashin faɗar shi ne matsala. Amma ina neman alfarma, ku saka ni a cikin addu'a. Allah ya fitar da ni a cikin wannan tashin hankali da bala'in da ya tunkaro rayuwata gadan-gadan." Ta nufi hanyar fita tana mai zubar da hawaye. A gida Hisham ya biyo ta yana mata magiya akan ta janye ƙarar, ta ƙi sauraron sa. Ya tattara kayansa ya koma gidan da zama, ta yi kamar bata lura ba. Duk wata hanya da Hisham zai bi domin ya shawo kanta ta haƙura ya bi, amma abin ya ci tura fa. Har magana ta fita mutane suna ta yama iri da ita a gari. Kowa ita yake ɗaura laifi ba tare da sun san ainihin abin da ke faruwa ba. Abin yana ta trending. Kowa ya buɗe baki ita zai ɗaura ma laifi, alhalin ba su san dalilinta na neman sakin ba. Lauyoyinsa sun fafata sosai a kotu. Duk yadda Hisham ya yi domin ganin ta janye ƙarar, amma abin fa ya faskara. Maganar tana ta trending dai, maganganu marasa daɗi. Wasu suna tsokacin akan tana son koma gidan tsohon mijinta Aliyu ne. Shi yasa take son ƙarfi da yaji sai ta kashe aurenta. Tana samun labarin akan yama ɗin da ake da ita a gari, amma ta kunnen uwar shegu da su. Ta yi kamar bata sani ba. Ta ji ta yi kamar bata ji ba. Ta ƙeƙashe idanunta, tunda ta san ita ce akan daidai. Masu zaginta da yaɗa maganganu ba tare da sun yi bincike ba, wannan ya rage nasu. Don ɗaukar alhakin da suke suna laftawa kawunansu. Shin me mutanen yau suke son su zama ne? Sai ka ga mutum ya dage yana zagin ka akan maganar da aka kawo mishi ko kuma ya ji ba tare da ya bincike ba. Sai ka ga an tayar da husuma akan magana mara tushe, wacce idan za a tsare masu tada jijiyoyin wuya a kai, za ka samu babu mai wata madafa a kai. Zancen baya wuce an ce ko na ji an ce, wani ya bani labari, ko kuma kawai gani suka yi suka zauna a kai suka yanke hukunci ba tare da sanin haƙiƙanin gaskiya ba. Mu sani akwai mutuwa, akwai hisabi a ranar da za ka maimaita dukkanin wani furucin da ka yi, mai kyau ko mara kyau. Maimakon gulma da zagin wasu, da a ce karatun Ƙur'ani ka zauna kai, sai ya fiye maka alkhairi akan ɗaukar alhakin wasu. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana cewa, ka faɗi alkhairi ko ka shiru. Dukkanin wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. A cikin Alƙur'ani mai girma, a Suratul Baƙara, wacce ta kasance sura ta biyu, a aya ta 263, Allah Subhanahu wata'ala yana mai cewa, magana mai kyau da yafiya sun fi sadakar da aka yi da zagi da cin mutunci. Allah mai wadatarwa ne kuma mai haƙuri. Sannan a Suratul Isra, sura ta 17, a aya ta 53, Allah Maɗaukakin Sarki yana mai cewa, ka faɗa wa bayina su yi kalami mai kyau. Lallai shaiɗan yana janyo husuma a tsakaninsu. Hakika shaiɗan abokin gaba ne bayyane ga mutum. Wannan aya tana nuni da cewa idan za mu yi magana mu yi kalami mai kyau, sannan shaiɗan abokin gaba ne a gare mu. Wannan maganar da cin mutunci da kike ƙoƙarin ki, shaiɗan ne yake tunzura ki domin ki faɗa ta tada husumar da zaki dawo daga baya kina nadama. Magana ɗaya za ta iya tada fitinar da za a wuna ana samun ɓacin rai a kanta, ko kuma ta tada fitinar da ba a san ranar ƙarewarta ba. Kalma mai kyau sadaka ce. Shin ko mun manta ne da akwai ranar alƙiyama, ranar da gaban jikinmu za su ba da shaida a kanmu?
Da dukkanin abin da muka aikata. Wannan zagin da cin mutuncin da ka yi typing ka tura ko kuma ka faɗa ko ka yi comment da shi, duk za su ba da shaida a kai. A cikin Ƙur'ani mai girma, a suratul Yasin, wacce ta kasance sura ta 36, a aya ta 65, Allah mai rahama mai jin ƙai yana cewa, a yau ranar alƙiyama za mu saka takunkumi akan bakunansu, kuma hannuwansu za su yi magana, sannan kafafunsu za su ba da shaida akan abin da suka kasance suna aikatawa. A suratul Fussilat, sura ta 41, a cikin aya ta 20 zuwa aya ta 21, Allah mai rahama mai jin ƙai yana cewa, sai jinsu, ganinsu da fatunsu sun yi shaida a kansu na abin da suka kasance suna aikatawa. Suka ce wa fatar jikinsu, don me za ku ba da shaida a kanmu? Sai su ce, Allah wanda yake sanya kowane abu ya furci, shi ne ya sanya mu mai furci, shi ne ya halicce ku tun farko kuma gare shi za ku koma. Ko mun manta da cewa akwai mala'iku guda biyu, Raqib da Atid, a tare da kowane mutum da Allah ya aiko suna rubuta ayyukansa, ala na alkhairi ko kuma na sharri. Da ni da ke da kai duk akwai su a tare da mu, suna rubuta ayyuka na alkhairi da na sharri da muka aikata. Wannan furcin mara daɗi da cin mutuncin da comment na zagi da kuke da gulmar ƙawayenki da kuka yi kuka ci mutunci, da wannan magana da kika ji kika hau kanta kina zagi da cin mutuncin wanda bai ji ba bai gani ba, wannan matar da kika cuta kika yi zaluncin tana bin ki bashi kika hana ta, ko kuma ta yi miki aiki kika hana ta haƙƙin wahalarta, ko ta ajiye wayarta kika yi da ita, da mugun abin da kike wa mijinki, duk sun rubuta. Da dukkanin abin da kika yi na alkhairi ko na sharri suna nan suna rubuta, kuma za a tuhume mu a kansu a ranar alƙiyama. Ina ganin ai ya fi zama alkhairi ma'aikata alkhairi ko kuma mai shiru idan shirin ne ya fi zama alkhairi. Ina amfanin a tada fitina a kanki ko kuma a ce ran wani ya ɓaci a kanki? A suratul Qafi, wacce ta kasance sura ta 50, a aya ta 18, Allah subhanahu wata'ala yana mai cewa babu wani kalami da mutum ke furtawa face akwai mai tsaro, Raqibun Atid, da ke rubutawa. Akwai hadisin manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, inda yake cewa lalle akwai mala'iku guda biyu a tare da kowane mutum, ɗaya a gefen dama, ɗaya a gefen hagu. Mala'ikan da ke gefen dama yana rubuta ayyukan alkhairi ne, shi kuma wanda yake a gefen hagu yana rubuta ayyukan sharri ne. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. A wani hadisin kudusi daga Abu Abbas Abdullahi dan Abbas dan Abdul Muttalib radiyallahu anhu, daga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Daga abin da ya rawaito daga Ubangijinsa maɗaukaki ya ce, Allah ya umarci mala'ikun da ke tare da su da su rubuta ayyukan alkhairi da kuma na sharri. Sai ya bayani a kai. Idan bawa ya nufin aikata aikin alkhairi amma bai yi ba, Allah yana rubuta masa cikakkiyar lada. Idan kuma ya niyyar aikin sharri sai ya ji tsoron Allah ya aikata, za a rubuta masa alheri guda ɗaya. Idan kuma ya aikata shi, sai a rubuta masa sharri guda ɗaya kaɗai. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. To wannan fa ya isa ya nuna mana cewa Allah mai rahama ne mai jin ƙai. Ke alkhairi idan kika aikata za a rubuta miki lada sau 10 ko fiye da haka, amma idan na sharri ne sau ɗaya kacal za a rubuta. Allah yana son mu da rahama, sannan kuma akwai hanyoyin samun aljanna da yawa: sadaka, kyauta, biyayya ga iyaye, kalamai mai kyau, yaɗa alkhairi da sauransu. To da wannan dai marubuciya Aisha Angel take ƙara tunasarwa cikin wa'azinta a cikin littafin nan da za mu tsaya a nan, domin an ce kowa ya nagari dan kansa, kuma kowa rai yake wa daɗi baya mai shi. Sannan haka zalika abin da ka yi shi za ka girba. Allah ka sa mu dace. Ci gaban labari. Hisham ya rame ya fita daga hayyacinsa akan maganar rabuwarsu. Ya mata kuka babu adadi. Ya yi mata magiya amma ba ta sauraron sa. Idan abin ya dame ta, ta rufe kanta a ɗaki ta kuka har sai kanta ya fara ciwo. A ƙarshe da ta ga wankin hula zai kai ta dare ta ce, na yarda zan biya shi dukkanin abin da ya kashe a aure na da ya. Hisham ya shiga girgiza kansa, idanunsa suna zubar da hawaye. Tsantsar damuwa ta bayyana a fuskarsa. Ganin da gaske take ya ce, ba sai an yi haka ba, za mu je gida mu daidaita kanmu. A ranar ta girgiza kanta tana faɗin a'a. Ta tabbatar da ba zai sake ta ba dai kenan. Ki yarda da ni, zan sake ki idan mun koma gida. Ta juya mai shari'a ta ce, na yarda, na kori ƙarar, za mu je gida mu daidaita kanmu. Tana koma gida ta kulle kanta a ɗaki. Ta haɗa bayanta da bango ta sulale a ƙasa ta fashe da kuka. Wanda sai da ta yi mai isar ta ne sannan ta shiga banɗaki ta sakar wa kanta shawa. Ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi, tana jin zuciyarta babu daɗi. Nokin ta miƙe tana taku a sanye, Ta buɗe mashi ya shigo, fuskarsa cike da damuwa. Damuwa na rabuwa da wanda kake matuƙar ƙauna, wanda kake fatan rayuwa tare da shi na har abada. Amma sai dai kash, zaluncin Suraj ya yi musu togaciya. Saura kaɗan jiri ya kai ta ƙasa, ya saurin taro ta, ya rungume ta a jikinsa, hawaye suna zubowa daga idanunsa. Ta yi lamo dukkanin ƙoƙarin da ta yi na mayar da hannayenta, amma abin ya ci tura, sai da ta sake su. Kuka ya kubce mata, ya miƙa mata takarda. "Hairana, ina son ki. Hairana, ina matuƙar ƙaunar ki." Ya ƙara shi a yayin da damuwar da ke a kan fuskarsa ta ƙilin kuwa. Ya juya ya fita, ta durƙushe a ƙasa ta fashe da kuka kamar wacce aka aikowa da saƙon mutuwa. Ta miƙe tana tafiya da sauri da sauri, ta rungume shi ta baya tana zubar da hawaye ta ce, "Ka yi haƙuri, ka yafe min. Babu wata mafita ne, ƙauna da son da nake maka shi yasa ina ganin ba zan iya bari in sanadi na tarwatsewar rayuwarka da ta ahalinka ba. Kai da Hafsat da Little Hairana, ina muku fatan alkhairi a rayuwa. Ka roƙe su su yafe min tashin hankalin da na janyo muku a rayuwa. Idan an yi min wani abu, ni ma na yafe." Ya kiɗa kansa ya taka ƙafafuwa ya fita kawai. Yanayinsa tattare da damuwa da ka kalla za ka fahimta, ya nufi motarsa. Washe gari tana zaune a falo ta rabka tagumi, damuwa ta yi mata yawa, ta rasa abin da yake mata daɗi. Wayarta ta yi rure, ta share hawayen da ke akan fuskarta, ta ɗaga kiran ta ce, "Ina wuni, baba?" Daga ɗaya ɓangaren Uncle Aminu ya ce, "Tun da kin yi nasarar kashe auren, sai ki tattaro kayan ki ki dabici da zama." Ta shiru tana shashshekar kuka ta ce, "Kai haƙuri, Uncle, amma zamana a tare da ku daidai yake da saka ku a cikin hatsari mai girma. Wannan shine dalilin da ya saka na rabu da Hisham. Idan har na kashe aurena saboda hakan, sannan kuma daga baya in dawo in zauna tare da ku, an yi ba a yi ba kenan." Tana gama faɗin hakan ta tsinke kiran. Hankalin Uncle Aminu ya tashi sosai ne don ya rasa abin da yake faruwa na tsakanin Hairana da Hisham. An rasa wanda zai sanar da shi abin da yake faruwa nan, sai wasu abubuwan da yake tsinta a baibai. Ba ƙaramar wahala ta sha a hannun Suraj ba, har motar da ya saka aka kaɗe ta yi katantanwa akan titi. Watan ta 2 tana jinya a asibiti, amma hakan bai saka ya tausaya mata ba. Bai ji tausayin halin da take ciki ba, ya saka aka farmake ta da wuƙa a asibiti. Ta ga tashin hankali ganin idanuwanta, ta sha baƙar wahala a hannunsa, ta rame ta fita hayyacinta. A hankali Aliyu ya buɗe idanunsa yana bin inda yake da kallo. "Lorenzo, a ina nake nan?" Ya tambaya yana mamakin tsayin lokacin da ya kwashe ba a cikin hayyacinsa ba. Lorenzo ya zo ya kwashe dukkanin abin da ya faru ya sanar da shi. Ya amshi waya a hannunsa yana duba, ganin Umma a safe house ya saka gabansa faɗuwa. Hairana shi ta faɗo masa a rai. Babu shiri ya fisge ya ƙara ruwan da ke hannunsa ya saka kaya ya fita. Lorenzo yana biye da shi yana roƙonsa akan ya tsaya likitoci su duba shi tukunna, amma ina, ko kallon inda yake bai yi ba. Ali ya shigo Najeriya ba tare da ya ankarar da Suraj ba, kai tsaye gidan da take ya wuce. Tana zaune a kan gado ta rabka uban tagumi, tana tararraban halin da take ciki. Ya buɗe ƙofa ya nufi hanyar gadon, yana tafiya cikin sanda kamar ɓarawo. Jin motsi da inuwar mutum ta ɗauka Suraj ne, ta fashe da kuka tana faɗin, "Please kada ka cutar da ni, ban san inda yake ba." Maganar da ta yi shine ya ankarar da Suraj dawowar Aliyu. Dama yana da magasa da suke jiran ko ta kwana. Har ta ba aka yi sosai kafin Aliyu ya samu nasarar fita da ita. Ko kallon inda yake ba ta son ta yi, ya yi sanadin mutuwar aurenta, ya ƙyale ta ta wahala, sai da ya ga auren ya mutu, sannan ya dawo, ko kunya bai ci ba, a ciki take da shi. Fitina tana cin ta a ciki. A fusace ta yi magana tana faɗin, "Ko da za ka mutu ba zan aure ka ba, tun da abinka mugunta ne, baka taɓa sona ba, wanda yake son ka ba zai bar ka ma ka cutu ba." Aliyu ya kama hannunta yana ba ta haƙuri, tausayinta ya kama shi. Banda ciwo da kuma halin doguwar suma da ya tsinci kansa a ciki, me zai saka yana ganin ta a damuwa da ya san shi ne ya saka ta sannan kuma ya bar ta ta wahala? "Ki yi haƙuri, duk tsayin waɗannan watannin ina asibiti ne a halin doguwar suma da na shiga a yayin aikin zuciya da aka yi min." Ta zaro idanu ta dafa ƙirji tana faɗin, "Aikin zuciya? Ke ce zuciyata. Kin rabu da ni, me kike tunanin zai faru?" Wani tunanin ta yi ta ga kamar raina mata wayo ke son ya yi ma, kamar take fuska ta ce, "Aliyu, kada ka mayar da ni shashasha. Kar nake kallon ka, idan har kana a halin doguwar suma, to ta wace hanya ce ka ɓoye su Umma kafin ya cin musu?" Sai da ya murmushi sannan ya ce, "Hairana, bayan mutuwar aurenmu, na sanar da Umma komai akan matsalata da nake da shi da Suraj. Na sanar da ita idan na ɗauki adadin wasu kwanaki bata ji daga gare ni ba, su je gida, kada su fito har sai na neme su. Na sanar da ita kada ta damu da ke, zan kula da ke, shi yasa ma bata neme ki ba.
Sai a lokacin ta ce ta gamsu da bayanansa, ta ce, "Okay, ka kai ni wajen ummana." Hairana, zuwan mu wajen su daidai yake da saka su a cikin haɗari. Ta kalle shi tana faɗa, "To ina za ka kai ni?" "Abuja gidan antina," ya ba ta amsa. Daga nan babu wanda ya sake magana har suka isa birnin tarayya Abuja. Convoy na motoci suka ɗauke su zuwa gida. Ƙaton mansion ne gari guda. Gaskiya ne kuɗi suna inda suke. Tarba ta samu sosai a wajen Mamsi, wacce ta ƙi kallon koda inda Aliyu yake. Shi take yi da shi. "Sannu da zuwa ‘'yata Hairana, lale marhaban," Mamsi ta faɗa fuskar ta ɗauke da fara'a. Hairana ta zauna kan kujera, duk sai take jin ta takure saboda kunya da rashin sabo. Ta ɗan rusuna ta ce, "Mamsi, ina wuni? Mun same ku lafiya?" Mamsi ta faɗaɗa fuskarta da murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau, kun sha hanya, sannu." "Yauwa," ta faɗa kanta a ƙasa. Khadija da Safina suka sako a lokaci guda, da gudu suka ƙarasa wajen Aliyu suna mashi hira. Suka gaishe ta, ta amsa da sakin fuska. Mamsi ta saka aka cika gabanta da kayan maƙulashe kafin girkin da aka ɗaura musu ya sauka. Khadija ta ce, "Ya Aliyu, matarka ta fi kyau a zahiri." Ya murmusa yana mai ƙurawa Hairana kallo ya ce, "Matar Aliyu dama mai kyau ce a ajin ƙarshe." Safina ta ce, "Antinmu kin haɗu fa." Hairana ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Aliyu da ya san dalilin fushin da Mamsi take da shi laifi ne babba a wajen. Ya sa ya ƙasa ƙasa da murya ce, "Khadija, Safina, ku taya ni baiwa Mamsi haƙuri, tun da na dawo bata kula ni ba." Khadija ta zaro idanu ta ce, "Kai kai kai, ai ta ɗauki zafi sosai. Idan mutum ya saka baki, sai laifin da ba nasa ba ya juyo kanshi." Ita kuma Safina miƙewa ta tana faɗin, "Zan yi karatu, ina da CA gobe." Ali ya ce, "Za ki gudu dai." Ta saka dariya tana faɗin, "Faɗin ne ya fi ƙarfin mu. Wane mutum yanzu Mamsi ta ɗauki fushi da shi." Khadija ta miƙe ta bi bayanta. Ya sani shi mai laifi a gare ta ne, amma dukkanin abin da yake faruwa saboda Suraj ne, shi yasa bai haɗa Hairana da su ba, shi ne kuma dalilin da ya saka ya yi auren a ɓoye. Idan ya ce zai faɗa mata gaskiya ba za ta yarda ba, tunda Suraj mage ne mai kwanciyar ɗaukar rai. Idan ya zo gaban Mamsi yana behaving sai ka rantse idan aka saka mishi yatsa a baki ba zai tauna ba. Amma ta ƙarƙashin ƙasa mugu ne na ƙin ƙarawa, mai fuska biyu sannan kuma makashi. Ya zauna kusa da ita yana ba da haƙuri, ya marar da ce yana faɗin, "Mamsi, ki yi haƙuri." Tamar take fuska ta ce, "Aliyu, ka fita daga idona, bari ni in je da ɗiyata ma. Ka je kai harkar ka, ni ma in yi harkata tunda baka ɗauke ni a matsayin uwa ba." Ya kama hannunta yana faɗin, "Na tuba," kaina a ƙasa. Sai da ta gama gwara shi sannan ta ce, "Na yafe idan da gaske kake." Tana ta nan nan da Hairana dai Hairana ta kasa sakewa, kanta a ƙasa tana ɗan murza zoben hannunta. "Ashe kuna da ba bai faɗa min ba, da na yi girkin tarba 'yata, amma babu komai, yanzu ma bata ɓaci ba tunda wanda aka ɗaura ya kusa sauka." A kunyace Hairana ta ce, "Na gode sosai, Allah ya ƙara girma." Mamsi ta amsa da amin 'yata. Ta ƙara da cewa, "Ina mijina Aliyu?" Hairana ta yi tsuru-tsuru da idanu ta rasa amsar da za ta bayar. Aliyu ya karɓe ce, "Little yana Kano tare da umarta." Mamsi ta yi dariya irin tasu ta manya ta ce, "Ya kamata ni ma a kawo min shi ya kwana biyu nan in ji yadda muke ciki da wannan auren namu da mijin da baya kawo cefane." Aliyu ya ce, "In dai Little ne sai kin gaji da cefane. Ko bai kawo ba, ya ta saki a gaba har kicin ki girka mishi yana ci yana faɗa miki yayi daɗi." Haka suke drama da Umar Hairana. Mamsi ta ce, "Ina nan ina jira. Ka kawo shi ko kuma laifinka ya dawo sabo. Ina son in ga jikana na ɓangaren Jamila. Yayata ta kaina wacce mutuwa ta raba mu." Hawaye suka zubo mata tana jin mutuwar yayar tata tana dawo mata sabuwa. Hairana ta ce, "Allah ya ji ƙanta da rahama." Mamsi ta amsa da amin ‘'yata. Ta ɗora da faɗin, "'Yata, tun da kin ga gida, kada ki biye wannan mai kunnen ƙashi. Lokaci zuwa lokaci ki ringa zuwa. Har gidan su mahaifinsa zan kai ki, tunda su ma ba sanin ki suka yi ba. Ya Hamiyar ta Katsina ce kawai ta san ki lokacin da ya kai ta taron sunan takwaransa." Hairana ta gyaɗa kanta idanunta a ƙasa ta ce, "Insha Allah." Bayan sun ci abinci, Aliyu ya raka ta ɗakin da za ta zauna, ya saka ta a cikin ruɗani a maganar da ya mata. Ya ce idan suka je wajen Umma za su saka su a cikin hatsari. Idan haka ne, to me zuwan su wajen Mamsi yake nufi? Ita baya tsoron a saka ta a haɗarin ne? Tana da tarin tambayoyi dai masu yawa da take da su a kanta. Tambayoyin da take buƙatar sanin su domin ta fahimci abin da yake faruwa. Aliyu, waye kai? Wace ce wannan matar? Ka ce kada mu je inda su Umma suke. Shin ita Mamsi ba ka gudun a saka ta a cikin haɗarin ne? To mu ma dai muna son mu ji wannan tambayar da Hairana take watsawa Aliyu. Dai masu sauraro, ku tara Ku kasa ku tsare, ku jira, ku raka, a kuma tare a jiya wannan labarin zai kaya. Tabbas akwai cakwaki a gaba. Bakin fuska, danna mana subscribing. A kuma ci gaba da danna mana liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Ajiye saƙo muna buƙata. Muna kuma godiya da tarin jinjina gare ku. Mun gode.